Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne da yake gayyato muku 'yan jarida da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar da suka sha a cikin aiki ko kuma suke kan sha. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A yau filin namu ya karɓi baƙuncin Muhammad Ai Muhammad, wato wanda aka fi sani da A Sauke Lefe, wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin. Malam Muhammad, filin shirin 'Yar Cikin Gida ne maka barka da zuwa, yi sallama ga masu kallon mu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, masu kallon mu za su zo su ji cikakken suna da kuma cikakken tarihin rayuwa.
To, alhamdulillah, kamar yadda kika ambata, sunana Muhammad Ishaq Muhammad, wadda ake min inkiya da A Soke Lefe.
Na'am.
Kuma na yi primary school a garin Rimi da ke ƙaramar hukumar Sumaila, wato Rimi Gabas kenan.
Na'am.
Na dawo na zo na yi secondary school a Ƙofar Nasarawa, Gama Secondary School ke Nasarawa kenan.
Na'am.
Daga nan na tafi legal. Sai kuma ɗan wasu dai 'yan kwasa-kwasai da ba a rasa ba.
A wace shekara kenan?
Eh, na kammala ke Nasarawa a 2007, shekarar 2007 kenan.
Na'am. Na'am.
Shekarar 2008 na tafi Malam Aminu Kano, wato legal study kenan.
Na'am.
Wannan shine.
Na'am. To, ya aka yi aka tsinci kai a harkar aikin jarida?
To, komai baya rabo da sababi ko sanadi.
Na'am.
Babban dai maƙasudin shiga ta harkar jarida waƙa ce.
Na'am.
Wadda tafiya ta legal na karanci sashen Hausa da kuma Turanci.
Na'am.
Daga nan sai na ajiye takardu na kama harkar waƙe-waƙe da fim.
Na'am.
To, sannu a hankali samuwar kafafen yaɗa labarai na zamani waɗannan waɗanda suke masu zaman kansu.
Na'am.
Sai na tsunduma yi musu wasu waƙoƙi waɗanda da an buɗe tasha babban buri a ji gudunmuwar mawaƙi.
Na'am.
To, sannu a hankali ana nan ana nan, tun da dama can ga course ɗin da na yi, sai na koma na sake shiga layin harkar jarida.
Na'am.
Wannan shine maƙasudi kenan. Sila dai waƙa ce ta jawo ni na shiga harkar jarida gaskiya.
Na'am. To, a lokacin da ka fara aikin jarida ya ka kasance tun da baka san ya aikin yake ba?
Alhamdulillah, lokacin da na je ina da sha'awar yin aikin jarida, ina da iyayen gida waɗanda tsofaffin ma'aikata ne a wasu tashoshi na nan gida da kuma na ma ƙasashen waje.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da su nake shawarwari da kuma nuna sha'awata, kuma su suka ɗora ni a hanyar cewa ga abin da zan matuƙar ina son na yi aikin cikin mutunci na kuma kammala lafiya.
Na'am. Na'am. To, Malam Muhammad, a aikin jarida wane ɓangare ka fi so?
Na fi son ɓangaren shirye-shirye wadda kuma a kansa nake gaskiya.
Na'am. To, a yanzu aƙalla kana shirye-shirye sun kai nawa? Ko ba za su lissafu ba?
Eh, aƙalla dai zan iya cewa ina shirye-shirye guda 13 a sati kenan.
Na'am. To, yanzu dai kamar idan ka faɗa masu kallon mu ko uku daga ciki ne wanda za a ce eh tabbas Muhammad ne yake yi.
Alhamdulillah, akwai shirin Dandalin Express, drama kenan na wasan kwaikwayo.
Na'am. Na'am.
Akwai shirin Angara na waƙoƙin gargajiya.
Na'am.
Akwai shirin Daga Ƙabilunmu wadda ake tattaunawa da ƙabilu daban-daban.
Na'am.
Akwai shirin Furucin Masoya wadda ake magana akan furuci na masoya.
Na'am.
Akwai kuma Makarantar Masoya. Akwai shirin Yara Manyan Gobe.
Na'am.
Akwai Yaro Masomin Babba.
Na'am.
Ga su nan dai da yawa gaskiya. Eh.
Lallai Malam Muhammad. To, yanzu kana aiki a wata gidan rediyo ne?
Alhamdulillah. Ina aiki a Express Radio mita 90.3 a zangon FM.
Na'am. Na'am. To, da ita ka fara ko kuma ka zagaye wasu haka gidajen rediyo, ko kuma dama tun da ka fara aikin a ciki ita gidan rediyon Express ɗin ka fara?
Eh. Na dai ba wasu kafafen gudunmawa da dama, musamman ma Rahama Radio wadda ma na kasance a cikinta, amma ba a matsayin cikakken ma'aikaci kamar yadda nake a Express Radio ba.
Na'am. Na'am.
Zan iya cewa a yadda na zama cikakken ma'aikaci a matsayin staff shine Express Radio Eh, gaskiya ne wannan.
Na'am. Na'am. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida daga Matashiya TV, inda muke tattaunawa da Muhammad Ai Muhammad a Sauke Lefe. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma ku neme mu akan lambar waya 08096399266. Bari mu karɓi wannan sako, da zarar mun da shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malam Muhammad, aƙalla yanzu za ka kwashe tsawon shekara nawa kana aikin jarida?
Alhamdulillah, zan kwashe tsawon shekara 10.
To a shiga ka harkar fim, shi ma zai kai kamar shekara nawa?
Zai kai shekara 28.
Lallai. To yanzu kamar wata waƙa ce wacce ka yi fice a cikinta wacce za a ce tabbas wannan Muhammad ne?
Akwai waƙar Masoyi Ka Ci Amanata.
Na'am.
Ta ɗaya da ta biyu.
Na'am.
Akwai kuma waƙa ta ita kanta A Soke Lefe ɗin.
Na'am.
Akwai waƙar 'Yar Gwamna, akwai waƙar saura waƙar Ɗan Ƙawata Sai Ka Aure Ni.
Na'am.
Duka waɗannan waƙoƙin nawa ba laifi, alhamdulillah, na gode Allah.
Na'am. To ita wannan inkiya taka ta A Sauke Lefe, ita harkar fim ne yasa aka sama ita, ko kuma dama kana kan layin wanda ba sa so a yi lefe a sauke shi baki ɗaya a daina yin sa?
To wannan suna na same shi ne ta dalilin waƙa. Ita waƙar A Soke Lefe ɗin. Daga ita kuma aka samu wannan laƙabin na A Soke Lefe.
Na'am.
Wadda kuma wannan waƙa amshinta ne.
Aka yanki wani abu daga ciki, sunan ya zama ya bi ni.
Na'am.
Amma ba wai ina nufin kada a yi lefe ba ko kuma a ma soke lefen gabaki ɗaya.
Na'am. A'a.
To amma amshin waƙar sai ya bi ni, ba ma fiye jin cikin waƙar ba.
Na'am.
Ana amfani da amshin ne wajen danganta ni da shi.
Na'am. To kaga wasu za su ɗauka kamar kai kana kan layin waɗanda ba sa so a yi lefe, kaga to yanzu masu kallo sun fahimta.
Gaskiya ne wannan.
To Malam Muhammad, aikin jarida a waɗanne aikin jarida kawai kake ko kuma kana wasu ayyukan na daban a gefe?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, ina fim. Sannan kuma ni tela ne da kowane ɓangare, ɗinkin mata da kuma ɗinkin maza.
Na'am. Na'am. Na'am.
Baya da haka akwai 'yan sana'o'i da nake ɗan tattaɓawa na harkar kasuwanci, musamman ma abin da ya shafi na saye da sayarwa.
Na'am. Na'am.
Waɗannan suna ɗaya daga cikin sana'o'ina, amma dai ina alfahari da harkar waƙa da fim da kuma ɗinki gaskiya.
A'a, to ni ma zan kawo ɗinki na ai wace da dama ga sallah nan ta taho.
Ga sallah ta taho ko.
To Malam Muhammad, mun ji ka ce kana da iyayen gida a harkar aikin jarida.
Mm. Mm.
To da suwa da suwa iyayen gidanka?
Alhamdulillah, gaskiya akwai Ahmad Tijjani Lawan.
Na'am.
Ahmad Tijjani Lawan ubangidana ne ɗari bisa ɗari, kuma ina alfahari da shi yadda ya kamata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Don kusan shi ne ma shakundin.
Na'am.
Idan zan yi zai ce kar ka yi.
Na'am.
Idan na ce a'a zai ce mun ai kaza wane ya taɓa yi ga a matsalar da aka samu, kai kaza zai zama da kai ka ci gaba.
Na'am.
Akwai kuma Ahmad Aminu.
Na'am.
Wayannan ina alfahari da su matuƙa gaskiya.
Na'am.
Sai kuma shi mai gidan rediyon Express ɗin Alhaji Ali Baba Kusa.
Na'am. Na'am.
Waɗanda muna koyi da su don ganin mun yi aikin lafiya mun gama lafiya.
Na'am.
Mm.
To Malam Muhammad yana da aure?
Babu shakka, eh, ina da aure kuma ina da shirin tafiya.
Ko ana shirin yi? Ƙaraye.
Eh, gaskiya ne.
Na'am, to 'ya'ya fa?
Eh, ina da 'ya guda ɗaya mai sunan mahaifiyata wato Khadija wadda ake kiranta da Hanan.
Na'am. Na'am.
Gaskiya ne wannan.
Na'am, to Allah ya kawo magaji.
Eh, to amin amin.
To Malam Muhammad, wane matsayi kake so ka ga ka kai a nan gaba a harkar aikin jarida da komai ma na rayuwa?
Na'am. To alhamdulillah, na farko dai a harkar rayuwa ina son na ga na kai matakin da ko ba na raye ba za a manta da ni ba.
Na'am.
Musamman ta harkar ci gaban al'umma,
Na'am.
addinina, al'adata da kuma yankina.
Na'am.
Babu shakka ni babban ci gaban da nake so na samu ya zama na amfanar da al'umma yadda ko ba na raye za su iya tunawa da ni.
Na'am.
Kamar yadda bayan waɗannan abubuwan duk da na faɗa miki, marubuci ne ni.
Na'am.
Kuma shi rayayyen abu ne, ina son na rubuta abin da ko ina nan ko ba na nan al'umma za su amfana da shi.
Na'am.
Wannan shi ne.
Na'am. To Malam Muhammad, ka san komai na rayuwa in mutum yana yin shi dole za a samu ƙalubale.
Mm. Haka ne gaskiya.
To waɗanne irin ƙalubale kake ka fuskanta?
Na fuskanci ƙalubale daban-daban, musamman ma shiga ta harkar waƙa da kuma yadda na kasance na tsinci kaina a matsayin layin harkar rediyo.
Na'am. Na'am.
Ƙalubalen da na fuskanta lokacin da nake neman zuwa gidan rediyo ɗin wanda a yanzu ina biyan kuɗin abin hawa 250 idan abin hawa zan hau.
Na'am.
To ban san adadin zuwa na a ƙasa ba.
Na'am.
Kuma tabbas ƙalubale ne, na ga abubuwa da yawa waɗanda sai da na ji kamar na fasa.
Na'am.
Haka a harkar waƙa na fuskanci ƙalubale da yawa cewa ai mawaƙi ne kuma ina ma zai je a waƙar wane da wane ma yayi ya gama, in a zo ana ma rera waƙar ana min dariya.
Na'am.
Wadda wasu daga ciki yau suke karɓar waƙoƙin nawa kuma su yi amfani da su.
Na'am.
To na fuskanci wannan ƙalubalen gaskiya wadda ba zan manta da su ba.
Na'am. To ka san idan aka ce an samu ƙalubale dole za a samu nasara.
Mm.
To waɗanne irin nasarori ka samu?
Gaskiya ne. To alhamdulillah, ga babban nasara ma ga ni a matashiya. Ana tattaunawa da ni. Allah ne ya san iya adadin al'ummar da a duniya za su gani.
Na'am.
Wannan babban nasara ce. Abu na biyu, ina gabatar da shirye-shirye aƙalla kamar yadda na bayyana a baya.
Na'am.
Kuma ban san adadin mutanen da suke ji na ba a duniya kuma suke amfana.
Baya da haka na san wadda ban isa in je gurinsa ba, yau ina da dama ko hanyar iya ganinsa.
Na'am.
Sannan a cikin wannan harkar ta yi min sutura da na shige ta na yi aure.
Na'am.
A cikinta nake sutura. Na biye wani, na taimaki wancan, na yi wancan, na yi wancan.
Na'am. Na'am.
To saboda haka wannan ba ƙaramar nasara ba ce a halin rayuwa gaskiya.
Na'am. Na'am. To Malam Muhammad, wane shawara za ka ba wa ƙananan 'yan jarida masu tasowa wurin ganin sun tsaya sun jajirce sun yi aiki tuƙuru yanda ya kamata?
Alhamdulillah, shawarar da zan ba 'yan jarida masu tasowa, duk da mu ma ɗin dai ba inda muka je. To amma idan ka shiga yau, to wani sai gobe zai shiga.
Na'am.
Na farko, a cire son zuciya. Ka shiga harkar jarida da nufin cewa wani guri ne da za ka taimaki al'umma.
Na'am.
Kada su taɓa zama 'yan maula. Su iya bakin ƙoƙarinsu wajen kare gaskiya. Su zama masu riƙon amana. Kuma su zama masu yawan yin bincike kafin su aiwatar da dukkanin wani abu.
Na'am.
Kuma su zama masu bincikar ɓangarori, wato tuntuɓa, taɓa alli da wasu.
Na'am.
Kada ka yadda ka yi labari ko ka shirya wani shiri ka gabatar da shi ba tare da ka san ta inda ya ɓullo ba.
Na'am.
Kuma su jajirce, domin duk mahaƙurci aka ce mawadaci.
Na'am.
Kamar yadda na faɗi cewa na ɗauki tsawon lokaci ina zuwa ƙasa, yau in ta kama sai a je a ɗauko ni a kawo ni wajen aiki a maida ni. To tabbas in suka yi haƙuri za su iya wuce matakin da nake kai.
Na'am. Na'am.
Ƙwarai kuwa.
To saƙon ƙarshe ga masu.
To alhamdulillah, saƙona ga dukkanin wanda yake bibiya ta a rediyo, a fim, a rubutu shine idan na yi kuskure ya sanar da ni, sannan ya mun addu'a a rayuwa, domin ɗan adam ajizi ne.
Na'am.
Idan na yi kuskure a yi min afuwa. Idan an ga wani kuskure nawa a yi ƙoƙari a nusan da ni domin na gyara.
Na'am.
Wannan ita ce ƙauna.
Na'am.
Sannan ina yi wa dukkanin masoyina da ma wanda baya so na fatan alkhairi da fatan nasara.
Na'am.
Ina kuma addu'a ga ƙasarmu da jiharmu da unguwanninmu da gidajenmu. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Na'am.
Allah ya ɗaukaka wannan tasha.
Amin.
Wannan shine saƙona na ƙarshe a cikin wannan shiri.
Malam Muhammad, muna matuƙar godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya raya Hanan.
Amin, amin.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin 'yar cikin gida na wannan rana, inda muka tattauna tare da Muhammad Ishaq Muhammad wanda aka fi sani da A Sauke Lefe. Malam Muhammad, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To masu kallon mu, na gode, na gode da kuka ba da aron lokaci kuka kalle mu. Assalamu alaikum.
To a madadin shugaba kuma jagoran matashiya Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.